Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma babi na 8. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta ce don gani za ta yi babu ƙofar babu dalilinta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. In ga nan gaba da wani wurin za ta yi wa wasu fyaɗe. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta tana jin kamar ta koma ta shaƙe Laila akan wannan tozarci da ta yi. Ko ma ta mata dukan kawo wuƙa sai an ƙwace ta. Amma hakan ba mai yiwuwa ba ne, domin kuwa shi faɗan da ya fi ƙarfinka wasa kake mayar da shi. A fili kuwa sai ta nufi wajen nasu tana faɗin: Sannu mai gari, sannu Salele, ashe kuma kowa ka abu ya auku. Kai amma matan nan tausayinta da sauƙi. Don rashin imani auren mijin maƙociya. Sai da ta ga kun jigata babu marmora sannan ta ƙyale ku. Amma matan nan ta iya gangancin haihuwa da damina. Sai da ta mayar da ku akwai ya babu kakar wajen uba, sannan ta bar ku. Haba ni fa in ce ashe shi yasa na zo na gama burin kaɗuwar magana ta har zan fita sai a sannan ta ganni. Ashe dai lokacin da nake maganar bata ma san ina yi ba. Yau tana wuce gajiyar da ta tara wa kanta. Tabbas na yarda kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sayi kura. Amma kai dai Tajo an yi shegen yaro. Ai ni bata burge ni ba da bata maka ligigib ba. Ai na so ligigib ta maka yadda nan gaba ko amfanuwa ba za ka yi ba. Haka kawai ka ɗauko mana mace tausayinta da sauƙi ka kawo mana gida. Ga shi a rana ɗaya duk tana neman mayar da ku mata maza. Yo mata maza mana, yadda ta yi kalaci da ku ku duka ukun ai ba ƙaramin nakasa ku ta yi ba. Gwaggo da take maganar ƙasa-ƙasa tamkar tana raɗa ta faɗa. Don gudun kar ta ɗaga murya a yi rashin sa'a Laila ta jiyo ta. Ta faɗa tana ɗora hannunta akan hannun mai gari da ya yi filet. Ana tsoron kaɗan mayya. Ya ce daga ni har uwata. Cewar Salele a zuciyarsa. Ganin gwaggon take magana tamkar an riƙe mata maƙoshi, ita ala dole raɗa take ba ta so Laila ta ji. Ramma, Ramma, Ramma. Mai gari ya faɗa cikin muryarsa da ba ta fita saboda wahalar da ya sha. Na'am mai gari, ka ganni a kusa da kai, sannu ka ji? Sannu da dole. Allah sa zakkar jiki ne. Wallahi ba zan ji haushinka ba. Ai na san ba da son ranka ka aikata ba, dole uwar naki aka maka. Haka kawai? Da na san abin da za ta aikata da tuni na dawo da wuri. To sai dai a lokacin da mage take nan ɓera baya wasa. Kuma dama ana marin mai rai ne don matacce ya ji tsoro. Don dai hakan da ta yi ba abin ƙwarai ba ne, tunda a yi a gama yau ya fa ƙarasa gobe. Kuma ni ma da kuke gani tunda na bar gidan nan ba a hayyacina nake ba wallahi. Gamo muka yi. Amma abin ba a cewa komai, kuma da a ce ungozomancin nan ba gado ba ne, wallahi da na watsar da shi daga yau. To amma abin sai ido bebiya ta auro makaɗi. Amma kam tabbas yau na ga lalura auren namiji da 'ya'ya. Sai dai na san komai nisan dare gari zai waye, kuma komai nisan jifa dole wata rana ya dawo ƙasa. Ta kai ƙarshen maganar tana sharɓar hawaye. Goggo, wai duk warin nan da ya cika ɗaki yake neman sumar da mutane ke ba kya ji? Salele ya yi ƙarfin faɗar hakan ganin Goggo ta dage sai zuba take kamar bishiyar kanya. Hanci ta ɗaga sama tana jin hancin wai ko za ta ji warin, amma dai sai bata ji ba. Allah sarki Salele, yau dama ɗakin da aka aiwatar da saɓon Allah mai zai yi ban da wari. To da yake ni hancin nawa duk mura ta ƙudindine shi. Banda zuba kamar hancin tunkiya babu abin da yake. Babu wanda ya sake cewa uffan Taji ya shiga ƙoƙarin tashi zaune. Duk da ba yau ita ce rana ta farko ba da Laila ta taɓa yin tusa a kansa. Amma dai tabbas yau ya jigata fiye da tunanin mai tunani. Tunda yake ƙoƙarin tashi Gwaggo take aika masa harara kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Don ta san hatta halin da gadon bayanta yake ciki na ƙagewa. Ta samu ne sanadin goyon Nasiru. Kuma duk Tajin ne ya ja mata hakan, don haka a halin da ake ciki yanzu ji take tamkar ta samo kulki. Ta shiga dukansa tamkar an aiko ta. Matso ki yi aikin lada Ramma, taimaka mini Ramma, cewar mai gari da yake baza hannuwa shi a dole ta taimaka masa ya tashi zaune. Kai gaskiya matan nan ta muku aika-aika ba aiki ba ma. Gwaggo ta faɗa cikin alhinin zatonta na fyaɗe Laila ta musu. Bata san cewa tarzomar sakin tusa a kansu ne kaɗai ya haifar da halin da suke ciki ba. Haka ta kama mai gari ta ɗaga shi da taimakon nata ya tashi zaune. Har lokacin yana sakin numfarfashi tamkar wanda yake gargarar mutuwa. Ramma, Ramma, Ramma.
Haba mai gari, ya kake rafka mini kira kamar wani makaho bayan gani nan muraran a gabanka? Kana gani, to kiran kuma na menene kake yi tamkar zaka ari baki? Ramma, duba mini wuyan nan nawa ki gani, maƙogwaro na yana wurin ko kuwa ya ciki? Na dawo in ji ɗan yawon duniya. Da ta da zaune tsaye naman asalin amarya a wajen ɗaurin aure. Yaya ana zancen fyaɗe kai amma ba ta jikin naka kake ba? Kar a je ma ko ta maka lahani amma kana zancen ko maƙogwaron ka ya ciki sai ka ce kan keken ɗinki. Ta faɗa tana masa kallon mamakin ganin bai tanka mata ba ta sake cewa. Ko dai mansaleta za ka shafa ko ka ji dama-dama. Yo ai dama in Laila ta ƙiya sai a koma caca. Gwaggo ta faɗa don ita har yanzu ta ɗauka fyaɗe aka musu. Kai amma gaskiya Gwaggo kin iya shiga shiri ba shanu. Sai ka ce a shirin fim za a ce an mana fyaɗe sai ka ce wasu mata. Yo ai mace ce ake yi wa fyaɗe amma namiji kuwa fa. Ko dan shi ma idan aka tirsasa shi duk ana kan hanyar cewa fyaɗen aka yi. Taju da yake gyara zamansa ya faɗa a ransa yana jiran ya ga yadda doguwar diramar za ta kasance. Ni dai na fi ji da maƙogwaron nawa tunda daga nan nake samun haɗiyar abinci da ruwa. Ki duba mani don wallahi wajen muƙamuƙin nan nawa kamar ana yi min faskare. Mai gari ya faɗa yana miƙa hannu wajen saitin muƙamuƙin nashi yana nuna mata. Ana maganar masarrafar aure kai kana batun maƙogwaro. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta. Hatta kaina ma sai in ke jin kamar ya muguɗe. Fata na ɗaya kar in koma tamkar ɗan ruwa. Ya faɗa cikin muryarsa da yake magana ba ta fita. Kai dai ana ga yaƙi kana ga ƙura, kai da ake maganar mafitsara amma kana maganar maƙoshi da maƙogwaro. Ko dai mai ɗugurungurun tai muku. Gwaggo ta faɗa tana kama haɓa. Gwaggo, duk wannan abin da yake faɗa fa ba shi da nasaba da abin da ya faru. Ba wani abu ba ne ba fa illa zaman 'yan bori da ta yi a kawunan mu ta ringa sakin iskar tusa kamar an buɗe salansan babbar mota. Salele da ya yi nasarar samun tashi zaune ya faɗa yana ɗan yamutsa fuska. Jin duk wuyansa yana ciwo har kansa ma sarawa yake yi. Zaman 'yan bori? Yanzu saboda kawai ta yi zaman 'yan bori a kanku kuke wannan baloƙoƙon? Malam Mammani. Da rarrafe Malam Mammani ya iya tahowa daga ɗakin. Rarrafen ma da ƙyar yake iya jan gwiwarsa don duk ya ruɗe da ganin wannan iftila'in. Yana zuwa falon yake jin ƙaran nishi-nishi a bayansa alamar ana bin sa. Duk ya yi ya tsaya a ɗararen. Don cikinsa har ya murɗa masa don tunani ɗaya ne ya fara zuwan masa. Na ɗayan biyu, ko dai gawar Shamsiyya ce take biye da shi ko kuma jaririn ne ya sake fitowa daga cikin zai masa takadiranci. Daga inda ya tsaya bai motsa ba sai bakinsa da yake ta kai kawo da shi. Shi kansa bai san abin da yake furtawa ba, ga uwa uba ruɗanin da ya dabaibaye shi. Don ya kasa juyawa bari ya tabbatar da abin da yake biye da shi. A take ya samu nasarar fara jero kalmar shahada. Domin samun ya cika da imani don a ransa ya fara tunanin ajalinsa ne zai sauka. Don jira kawai yake ya ji gawar ko jaririn ya damƙi wuya ko bayansa. Jin motsin da nishin ya matso dab da shi sai ya ji kamar ya zura da gudu ya tsira amma ina. Ya san gwiwa da hannunsa ba za su ba shi damar hakan ba. Don baya jin ƙarfin ko misƙala zarratin da har zai iya taɓuka wani abu. Ta wutsiyar ido ya fara ɗan kallon saitin bayansa cikin firgici. Da tunanin abin da zai je ya zo wanda zai yi tozali da shi. Sai dai ganin kakar Shamsiyya tana rarrafowa daga ita sai ɗan tofi. Irin siket ɗin nan na tsofaffi. Zaninta kuwa yana rataye a wuyanta kamar wacce za ta tafi filin daga. Tana nishi tamkar wacce aka ɗora wa ƙaton dutse a ƙirji. Wani takaici ne ya mamaye zuciyar malam ganin ashe dai babu ɗaya daga cikin abin da yake tsammanin ya biyo shi. Wato gawar Shamsiyya ko jaririn. Sai kawai ya ji saukar wata ajiyar zuciya mai ƙarfi wacce bai san daga inda take ba. Haba kaka, yanzu haka za ki fito ki bar gawar ita kaɗai? Ai sai ki zauna a ɗakin. Malam ya samu kansa da furtawa yana mayar da kallonsa kan kaka da ta yi wurjajen. Duk da shi ma ya san da zai duba madubi tabbas a wurjajen ɗin zai ga kansa. Domin ya san sai ya ga kansa tamkar wanda ya kubuto daga bakin kura saboda yadda yake a tsorace. Kaka bata ce masa ƙala ba, haka ta ci gaba da rarrafowa sai da ta zo ta ɗan gota shi kaɗan. Sannan ta dakata tana ɗan jan tofinta ta gyara inda ta ji ya tattare. Ta sako zaninta daga wuyanta ta ɗaure a tsantsa. Sannan ba tare da ta ko kalli inda malam ɗin yake ba cikin rawan murya ta ce, "An ƙi a zauna da gawar idan gawar ubana ce."
Haka kawai kai da kake mijin gawar kuma uba ga jaririn baka tsaya ba, ka gudo sai ni da babu abin da ya haɗa ni da jaririn. Uwarsa ce kawai take jikata sai na tsaya na halaka a ban. Dukkan ku ku dakata. Muryar jaririn nan ta faɗa daga cikin ɗakin har wani amsa amo take. Hakan ne ya dakatar da kaka daga maganar da take wanda zabar ruɗewa. Har ta yi gaba da rarrafan za ta fice. Sai kuma cikin kiɗima ta dawo ta tsaya akan gwiwoyinta inda take. Malam Mammani kuwa idanu ya zaro cikin firgici. Sai hannu ya kai ya zaro ta zugen wandonsa. Da sauri ya ɗaura hatsansa don cikin ruɗu ya fara tunanin ko dai zanin da kaka ta ɗaura zai sa jaririn ya bar ta ta tafi. Shi yasa shi ma ya hakan don ya tsira da ransa. Jin wurin da ta zugen bai hau kai ba a wandon nasa yana subalewa yana neman yin tsirara a gaban kaka. Duk da ita ma kusan a tsirarar take. Don daga ita sai ɗan tofi. Ya kamo wurin ya ƙudundune ya cusa a cikin tazugen cikin zafin nama ya ci gaba da rarrafawa. Don so yake ya fice daga ɗakin tunda dai ya tabbatar da akan idanunsa jaririn yana cikin gawar. Kafin dai ya fito shi ya fice. Kaka ganin ya gifta zai fice ya bar ta ita kaɗai ta miƙa hannu ta kamo rigarsa ƙi ta dawo da shi. Saitin inda take tana aika masa harara kayi kaɗan. Kallonta malam yayi kamar ya saki kuka don takaici amma babu yadda ya iya haka shi ma ya dakata. Wai don taurin kai fita za ka yi? To kana zuwa waje za ka ganka ka dawo cikin ɗakin. Muryar jaririn ta ƙara faɗa cikin amsa kuwa. Malam cikin sauri ya fara girgiza kansa alamar a'a. Za ku tafi amma da sharaɗin duk wanda cikinku ya kuskura ya furta wani abu daga cikin abin da ya faru. To ya sani zai dawo cikin gawan nan ne a binne mu tare. Babu mai ji, malam da kaka suka haɗa baki wajen faɗa. Don haka kar wanda ya razana ko nuna wata alama ta tsoro ku yi tamkar babu abin da ya faru. Kuma kowanne ya tashi ya kunce ɗaurin tsantsar da ya yi ku fita a nutse. Ana gama faɗar hakan suka ji tamkar an yi ruwa an ɗauke babu maganar jaririn. Da sauri suka tashi tsaye ƙafafun kowannensu yana kakkarwa. Kowa ya shiga ƙoƙarin saita kansa. Kaka baya ta juya wa malam ta kunce zaninta ta ɗaura a kan ɗan tofinta. Shi ma da sauri ya sunce ta zugen sai ƙara ɗaurawa a kan wandon nasa. Yadda babu wanda zai lura cewa tazugen ba a cikin wandon yake ba. Don ba shi da nutsuwar saka tazugen a mazagin wandon. Haka suka fito tsakar gidan kaka ta shiga sallallami tare da sakin kukan mutuwar jikar tata. Kishiyoyin Shamsiyya murna farransu amarya ta mutu shikenan sun huta. Malam ya daina nuna rawar ƙafa a kanta. Haka aka taru ana nuna al'ajabin mutuwar. Uwar gidan malam ɗin da mai ɗakin tsakiya kaka ce suka zo suka taimaka mata. Shi kuma malam ɗin ya tafi gidan su Shamsiyya ya sanar da mutuwarta. Kaka a tsorace take don haka da aka shigo ɗakin ma dai kaffa kaffa take. Don hatta kukan mutuwar da take matsowa take. Don tamkar a kamo ta ta zura da gudu haka take yi. Ganin Shamsiyyar tana motsa ƙafa hakan ya sanya ɗaya daga cikin matan ta ce su ma Shamsiyyar ta yi haka suka shiga nuna murna. Amma ta ciki na ciki don sun so Shamsiyya mutuwa ta yi. Amma kaka a tsorace take don bata yarda cewar Shamsiyyar farfaɗowa ta yi ba. Gani take jaririn ne yake son ƙara dagula musu lissafi. Sai dai ganin Shamsiyyar ta buɗe idanuwanta tana magana a hankali. Hakan ya sanya kaka ta ji dama-dama wai kibiya ido. Shamsiyyar tana farfaɗowa tamkar ta farfaɗo da naƙudan mai ƙarfi. Sai haihuwa gadan-gadan jariri ta faɗo. Kaka ganin haka sai ta hau murna ta manta da damuwar da take ciki. Ƙarfin gwiwar da ta samu ganin yaro ba namiji ba ne. Haka kishiyoyin Shamsiyya suka shaƙi takaici. Malam da ya kira ‘yan uwan Shamsiyya suka zo da kuka ganin ta farfaɗo har da jaririyarta. Sai suka juya akalar kukan nasu da dariya da murnar farin ciki. Malam ma haka yake yaƙin ganin matar tashi da jaririyar. Sai dai kuma bai ji shakkun haihuwar Shamsiyyar ba, ba tare da ungozoma Gwaggo ba. Don ya san yanzu ko da guri aka kira ta ba za ta zo ba. Gwaggo Ramma. Duk labarin dannewar da Laila ta musu da suka shiga bata labari. Sai ta yi kunnen uwar shegu da su ta nuna abin ma ba wani abu ba ne, kuma ba shi da wani muhimmanci. Don tana ganin ita irin badakalar da suka sha ita da su Malam Mammani. Su mai gari ko hanyar ba su bi ba. Sai dai tsoron abin da zai je ya zo ya sanya ta kama bakinta ta yi gum bata ba su labari ba. Su mai gari kuwa haka kowa ya kama wurin kwanciya ya kwanta. Salele da Gwaggo suna ta yi wa Taji masifa akan kawo musu Laila gida. Don suna ganin gashi nan ko kwana ɗaya ba a yi ba suna karɓar hukunci.
Gwaggo banda zaki kamar wata tsaka babu abin da take yi. Don shafalfalar katifar Salele ta ƙwace ta hau, tare da ɗaukan zaninta a cikin kayanta da Laila ta sanya aka kawo aka jibge mata a ɗaki. Ta gudundune ƙafafu ta shiga sakin munshari. Mai gari ma baccin ne ya sace shi, don sai a rubda ciki ma ya iya ya ɗora haɓarsa. Don ba zai iya kwantawa da gefen fuskarsa ba. Saboda yadda gefe da gefen yake masa ciwo, haka dai baccin wahala ya yi awon gaba da su. Su duka har Taju kowa ya kama nasa wajen. Cikin bacci Gwaggo Ramma ta ji kamar ana ɗan jan zanin da ta rufe da shi. Jin sanyi yana ratsa ta sai ta miƙa hannu ta ja zanin ta ƙara rufa har lokacin idanuwanta a rufe. Ƙara janye mata zanin aka yi wannan karan sai ta ji gaba ɗaya zanin aka janye aka bar ta. Sanyi yana sorar jikinta. Idanu ta buɗe ta laluma ta ga babu kowa ko alamar mutum sai ma ƙaran munsharin su mai gari da ya cika ɗakin. Zanin ta ja ta rufa don sai ta ɗauka a cikin baccin ne kawai ba wai jan zanin ake yi ba. Baccin ta ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali. Can cikin baccin ta ji an kamo zanin da yake ɗaure a jikinta. Hannu ta kai ta fiske aiko aka ƙara kamo wajen da ta ɗaura zanin. Na shiga uku ni Ramma, menene wannan ɗin kamar almara? Kar dai ɗaya daga cikin yaran nan ne Salele ko Taju suke son su far mini tsakar daren nan. Dama in banda jalala ƙwacen kwanan kishiya ta ya za a haɗa ni ɗaki ɗaya kwana da garaden samarin zamani? Su rasa wacce za su nemi farwa sai ni uwar gyatumarsu. Gwaggo ta faɗa a ranta gabanta na tsananta faɗuwa. Jin ana neman sunce zanin da ƙarfi ta kai wa hannun da ake neman mintsina. Cikin sa'a ta kamo hannun sai dai abin mamaki wai ganin siriki akan gadon matar ɗansa. Sai ta ji hannun da ta kama ɗin ɗan ƙarami ne, tamkar sillan kara. Mulmulawa ta yi ai kuwa ta ji wani lakwakwab. Cikin mamaki ta ɗan ƙyallaro ido ɗaya don ganin wani irin hannu ne. Don jin ƙanƙantar hannun ya sanya ta daina zargin su Taju. Ya hayyu ya ƙayyimu, cewar Gwaggo Ramma a zuciyarta gabanta na faɗuwa da ƙarfi. Domin abin da ta hango daga cikin idon da ta ƙyallara ya mugun ɗaga mata hankali. Tana ƙoƙarin tashi sai ta kasa. Ungozoma, kin manta biki yanke mini cibiyar ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa, ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure. Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya. Duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin. Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 shi ne 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24 shi ne 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99, 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60, wato 07063333360. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Na gode.